Wa suke taimaka ma wannan ƙungiyar na Hamas? Iran, da makaman da suke a Isra'ila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban masifa, babban jarabawa ya faru da mu na shahadar Hassan Nasrallah, shugaban Hezbollah. Sannan a gefe guda kuma za mu ce alhamdulillah saboda shahadar da ya samu, saboda shi farin ciki ne, mun taya shi farin ciki. Hassan Nasrallah ya shekara shekara ɗaya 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 har shekara 30 da wani abu yana jagorantar Hezbollah, sannan yana kai hare-hare da yawa a ƙasar Isra'ila. Akwai yaƙoƙi da suka yi da Isra'ila, akwai na 2009, 2006, 2019, 2020, a wannan month ɗin ma akwai hare-haren da ya ƙaddamar akan Isra'ila wanda garuruwa da yawa ya tashe su a Isra'ila. Haka Hassan Nasrallah ya yi nasara kuma ya nuna ma Isra'ila ƙaryanta, alhamdulillah akan wannan. Sannan akwai masu cewa Iran me yasa wai ta tsaya ana kashe mata mutane? Wannan abun yana bani mamaki, wanda har a waɗansu mutane wanda su kankan supporters na Iran, wannan wahamin ko kuma wannan tunanin yana zuwa kwakwalansu. Da farko dai Iran ƙasa ce wacce dole a ƙa'idan akwai dokoki na siyasa a tsakanin ƙasashe, wanda bai yiwuwa ƙasa ta ƙaddamar da yaƙi akan wata ƙasa, dole sai ta samu madogara. A shi'anci haramun ne ka je ka kashe mutum ko ka yaƙi mutum, dole sai da izinin imami masu. Na'am, raddi ko kuma kare kai, misali an kai ma hari ka mai da raddi, ko kuma ka kare kanka akan kawo maka hari, wannan halas ne. Amma kai da kanka kaddamar da yaƙi, da ya ce ai to wannan ka mai da martani ne. Iran akwai martane-martanen da ta maida ma Isra'ila. Misali akwai martanin da ta kai, akwai wanda Sheikh Jingir, Sani Yahaya Jingir, na ga ya yi bidiyo akan yana yaban mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da ya je majalisa. A ciki ya ce Isra'ila ta ji lugudan wuta, sai majalisa take magana sauransu. To wa suka yi lugudan wutan nan? Iran ne. Lokacin da Iran ta kai hari wanda Asadu Sunna suwa suke cewa wai wasan kwaikwayo ne har to wannan harin ne wanda shi Benjamin Netanyahu sanda ya gudu ya bar Isra'ila saboda wannan harin da Iran ta kai. Sannan Hezbollah sojojin waye? Misali Iran, ba mai musun cewa Hezbollah kayan Iran ne. To hare-haren da Hezbollah take kawo, in Hezbollah ta kai hari Isra'ila, wa ya kai hari? Aka kashe shi shugaban Hamas. Iran ta ɗau daga tutan ɗaukan fansa. Hezbollah ta kama kai mai Isra'ila hare-hare ba ƙaƙƙautawa. Kumandojin sojoji na Isra'ila Allah kaɗai san adadin da aka kashe. To su na ɗaya jaridun Turawa da Larabawa, jaridu ne wanda suke mamaye Yahudawa aiki, suna yaɗa ta'addancin da Isra'ila ta yi, su kamba su ta kashe ta yi kaza, amma an kai mata hari ba sa yaɗawa. Dole sai ka dinga bibiyan jaridu da suke da alaƙa da Iran, Hezbollah da 'yan muƙawama, sannan za ka fahimci cewa mahare-haren da mujahidai suke kai ma Isra'ila. Mujahidai suna kai ma Isra'ila hare-hare daban-daban. To amma me ba a samun posting ɗin wannan abubuwan da sauransu a gidajen irin su BBC ne, VOA ne ko wane ne, ga su nan dai duk ba a samu a ciki. Masu ganin cewa Iran ba ta taɓuka wani abu, Iran tana taɓuka abubuwa daban-daban. Sannan Hamas ɗin da take yaƙan Isra'ila aidan. Yanzu misali sai na baka makami, na taimaka maka da makami wanda da ban baka ba baka da dama. To na baka makami sai ka je ka yaƙi wani, waye yaƙin? Ban manta cewa muna da tarihi, misali a ce shugaba misali Sayyidina Umar ya yaƙi Iran, misali da ake ba da tarihi sannan. To su suka yaƙi Iran, kaga an ce saboda sojojin a lokacin shine khalifa, da haka sake cewa ya yaƙa. Amma an duba wanda suka je yaƙi za ga babu shi. Da haka duk lokacin da ka ɗau wani makami ko ka ɗau wani abu ka ba ma wani, ko kuma ka taimaka ma wani wani abu wanda da baka taimaka masa ba zai samu daman yin wani abun ba, to a taƙaice kai da haka hare-haren da ramuwan gayya da Hezbollah, Hamas suke kai ma Isra'ila. Wane ne? Da haka Iran suna aiki da tsananin hikima da basira. Yadda Iran take bi wajen yaƙin ta, za ka tabbatar cewa Iran tabbas su mabiya Imam Ali ne, tabbas su mabiya manzan Allah ne, tabbas su ne rundunar Allah. Sannan Isra'ila za ta sha mamaki dangane da Iran. Tabbas wannan kisan da suka yi ya nuna cewa Isra'ila muguwar matsoraciya ce. Makamai da suka jefa inda Hassan Nasrallah ke, Allah kaɗai san yawansu. Hassan Nasrallah shekaru sama da 30 suna so su kashe shi, ba samu sun kashe shi ba har yanzu. To Allah ya karɓi shahadar shi, kuma ya yi shahada yana shekaru 63, shekaru daidai wanda manzon Allah ya yi shahada, wanda za ka duk waliyai da yawa da mutane da yawa wanda ake tsammanin waliyai ne, za ga suna ta yin shahada, suna yin wafati a cikin wannan shekaru na 63. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.